Aikin da duk aka yi babu ikhlasi aikin banza ne. Dama aiki na da ƙa'ida kowane iri ne. Na farko shine ikhlasi. Na biyu shine ya zamanto akwai horon Allah ko horon manzo Allah ciki, ba bid'a ba ne. Na uku, sa'an nan a yi shi kamar yadda Allah ya ce ko kuma kamar yadda manzon Allah ya ce in cikin hadisi ya ci zugo, a yi shi haka nan. Ina fata an fahimta. To duk aikin da bai cika waɗannan ba, in ka kira shi aikin banza, na tabbatar da baka yi kuskure ba. Musamman shi ikhlasi, wallahi aikin banza ne kake yi, karatun banza ne kake yi, wahalar banza ce kake in baka yi don Allah ba. Da duk za mu taru mu yi don Allah, da na tabbatar da za mu taru zukatanmu su koma tsalkakakku. Wannan rudani da rikici da yake tsakaninmu da duk tuni an kawar da shi, kuma da tuni kowa ya dawo an bi sahu guda, sahu na bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda ɗan abin da ake samu ya ɗibi hankalinmu da kuma wasu abubuwa na duniya da muke nema cikin ilimin ya ja mu, mun waye gari ana karatun don manufofi daban-daban. Wani so ya kai shahara, don haka zai je ya ɓallato su abubuwa. Na ga ga YouTube wani yaro mutumin Kano ya zo, malamai yake zagi ɗaya bayan ɗaya. In ya ja wannan malamin, ya ja wannan, duka kawarijawa ne. Wanda wannan ba wani abu ba ne illa talabu shuhura, neman shahara ne kuro. Sa'annan ga wanda ya sa Bukhari gaba, ya sa malaman musulunci gaba, tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har zuwa ga tabi'ai, har zuwa ga mi, ya sa su gaba yana ta zagi. Kuma inda ba su da adalci, idan suka yi aka ƙyale su, kai idan ka zo yi ba za su ƙyale ka ba. Domin suna yi, suna turawa ga YouTube, game game duniya tana ji. Ana ambaton akwai wanda ya buɗe baki yake ce ba, ya ce Aisha matar manzon Allah wai iska ce, la haula wala quwwata illa billah. Kuma bai ma ya ce Aishan kurum ya shiru a haka, sai dai ce matan manzon Allah. Duk ba a yi komi ba fa. Na tuna lokacin da na ɗan ɗauki wani karatu na rayuwar sahabbai, muna cikin yin shi sai ga takarda ta zo daga Commissioner of Police, an ce ana gayyata ta. Lokacin tafiya ta muka je tare da malamai masu yawa, sai ga su Rafidan sun fito, su suna idda ai su ba su bayan Zakzaki, su wata ƙungiya ce mai zaman kansu, wanda wannan wani makirci ne. Saboda wannan ƙungiyar ta Zakzaki an riga an soke ta, haramtacce ƙungiya ce a Najeriya. Don haka suna son su kullo su yi wani abu wanda yake ba za a raba shi ga gefen Zakzaki ba, za a ce wasu mutane ne na daban. Suka zo a faɗi dai, a faɗi, a faɗi, a faɗi, suka ce muƙabala. Na ce je ku nemo malamanku waɗanda suke masu ilimi, ba ire-irenku ba. Ina jaddada muku, ina kuma ƙara jaddada muku, wata mace wadda ke ɗaukar ciki ta haihu ba ta taɓa haihuwar ɗa ciki Shi'a wanda nake ganin zai iya tunkara ta da muƙabala ba, wallahi. To haka aka yi, 12 dare sai gashi an aiko mini da saƙo cewa in bar gidana domin za a zo a kashe ni. Na ce a zo a kashe ni, ina ne ina jira. Har gari ya waye babu abin da suka yi. Wace rana mun kama wani, shi ma ya zo wuraren ƙarfe 2 na dare, me ka zo yi? Malam, na zo in kashe. Ya karanta mana hadisai, ya karanta mana ayoyin Qur'ani da nahawu ne lafiya lau, da sarfu ne lafiya lau. Ya ce an aiko shi ne. Wa ya aiko ka sai ka mai mana hauka? Waɗanda yake faɗi mutane ne masu daraja yake faɗi, kuma ƙarya yake yi. Sannan da gani ɗalibin ilimi ne, muka yi juyin duniya yake faɗi. To kada dai mu tadda wata zaune tsaye ya yi tsaye ya faɗi sunan wasu. Dama hukuma akwai malaman da take son ta kama, ko malaman ƙwarai ya faɗi. Sai muka ce to wannan ba za mu kai shi ga hukuma ba, mun bar shi da Allah.
Ya kwasa ya tafi. So idan ka zo kana magana a kansu ba su so, sai su ɗauki mataki. Ba a wajen 'yan sanda, ba a ƙoƙarin kashe ka. A yi wannan, a yi wannan, har wani rubutu suka yi suka turo daga ga abin nan ga Facebook cewa wai Isra'ilawa sun aiko a kashe ni. Alhalin kuma su ne suke da wannan yunƙuri. Ni na sani. Akwai wanda har waya na yi da shi, na ji murya shi, na gane ko ne. Amma gani da raina. Ba wanda zai mutu sai ran da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi ɗaukar ran shi. To irin haka, kun ga rashin ikhlasi duk shi ke kawo ire-iren waɗannan. Su riƙa ɗaukar addinin musulunci suna ƙoƙarin faɗa da shi. Da mai ƙarya ya zo ya ce yana littafin Ibn Taymiyyah, yana littafin wa, yana littafin wa, ya ta ƙarerayi, ya fassara nasi ba yadda yake ba, ya fassara nasi yadda ya ga dama, sa'annan ya ƙara abin da yake so cikin hadisi, ya rage abin da bai so. Ƙoƙari dai ya ga cewa ya rusa hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a taƙaice dai, ‘yan uwa musulmi, don gudun faɗawa cikin irin wannan halakar, mu nemi malamai na gari, mu yi hankuri wajen neman ilimin, sa'annan malaman mu taimake su, mu ƙarfafa su, domin gaskiya gefenmu na sunna muna da matsala. Malamanmu sun fi kowa wahala, amma kuma sun fi kowa rashin gata ga ɗalibansu. Ɗalibi ma da ya gama Bulugul Maram za ka yari na mallami, sai a ga yana ƙoƙarin challenge na malamin, ka ga yana ƙoƙarin faɗa da malamin. Sa'an nan taimako wannan babu shiga malaman, babu shi sam. Su ko waɗancan su ciyar da malamansu, su shayar da malamansu, sa'an nan su yi gadin malamansu. Wanda wannan ai sahabbai su yi ma Annabi wannan. Annabi ya ce, "Ma nafa'ani malun, ma nafa'ani malu Abi Bakrin." Ya ce, dukiya ba ta taɓa amfani na ba, ai kama nafa'ani malu Abi Bakrin, kamar yadda dukiyar Abubakar ta amfane ni. Dukiyar Abubakar ta zama baitul malin musulunci. Sannan ga su Usmanu bin Affan, wanda yake cewa kun sani lokacin da aka taru ana batun a kashe shi, ai mai tawaye, ya ce kun san lokacin Annabi can farko in na ɗaga hannu ga dukiya ba mai ɗaga hannu, amma yau gashi dibi abin mai na mallaka, ko akuya ban mallaka ba, duka dukiyar ta ƙare cikin hanyar Allah. Manzon Allah ya ce wanda duk ya sayi rijiyar Rumata ya shiga aljanna. Ni saye ta, ni bayar da ita ga musulmi su sha kamar yadda Annabi ya ce. Manzon Allah ya ce kaza, ya ta nuna musu. Amma da yake an riga an hura kunnuwansu da bata, ba su ji ba, daga ƙarshe sai da suka kashe shi. Don haka sahabbai suna ciyar da dukiyarsu ga addinin Allah. Babu radda Annabi ke ɗaga hannu ana biɗar kyau, ana biɗar sadaka fi sabilillahi a rasa. Amma mu da yawan lokuta za ka tarar da cewa sai ma an je bara zuwa ga hukuma. An je in masallaci ne za a yi wani gagarumin aiki, ba a iya haɗa kuɗi a yi, ba a iya wani kataɓus. Malami ma ya ci ko bai ci ba, ba a sani ba, ya sha ko bai sha ba, ba a sani ba. Idan ya ce zai koma kasuwa ya kasuwanci, ya je Kwatano, ya je Legas, ya je ina, ya za a yi ya zauna ya karantar? La yastati'una darban fil ardi. Malamai ba su samun damar irin wannan tafiye-tafiye, suna buƙatar taimakawa. Ga littattafai suna saye da kuɗaɗe masu tsada. Wanda ya samu Silsilatul Ahadith Da'ifa zai saye shi yanzu sama ga naira 120,000. Tarihul Islam na Zahabi zai kai naira 250,000. Ga littattafai nan tsadaddu. Irshadus Sari na sai shi naira 55,000. Silsilatul Ahadisi Sahiha naira 50,000. Ga sunan littattafai daban-daban daban-daban tsada, ce ina ya samu ya ciyar da iyali ne kuma ya sai littafan. Sa'annan ba sayan littafan ba, lokacin da zai je kasuwa ya nema, yana na yana karatu, yana bincike, sa'annan bayan ya gama kuma ya fito karantarwa. Sa'annan kai kana da damar ka zagaye garin ga ko'ina. Shi kuma akwai inda in an gan shi za a ce, "Akramaka Allahu, bai kamata ku tsaya irin wannan wurin ba, kada makiya su zo su kawo muku hari." Don haka ya kamata a ci gaba da taimakawa malamai, don gaskiya malaman sunna sun fi kowa ƙoƙari, amma kuma sun fi kowa rashin gata. Waɗancan wallahi gadi suke yi. Shi ma Annabi da yawan lokuta Akwai waɗanda yake sanya wasu yi gadin ko? Musamman in ana wani guri inda babu aminci. Abu Dawud ya zo da hadisi a littafin shi na Sunan, shine hadisi na 196. Annabi ya dawo da yaƙi, suna tafiya cikin dare suka sauka wani rafi. Annabi ya sa sahabbai guda biyu su yi gade shi, sai gadin musulmi ga baki ɗaya har gari ya waye, saboda babu aminci guri. Sahabban kuma suka miƙe, ɗaya bacci ya ɗauke shi, ɗaya ya tsayi ya ci gaba da sallah. Wani kafiri an kashe mishi mata, ya ce sai ya ɗauki fansa, kuma jinin annabi shine fansa ga jinin matar shi. Ya zo ya ɗana mashi waje ya harbi annabi, ya ce ba zai samu harbi annabi ba sai ya kashe mai sallah. Ya ɗana mishi mashi, ya kafe mishi na ɗaya, ya ɗana na biyu ya kafe, ya har mashi uku, bai daina sallah ba, sai da ya gama sallah sa'an da ya harguwa. Aka ce, lafiya tun farko baka yi harguwa ba? Ya ce, ai ina karatun wata sura ce cikin Ƙur'ani. Ya ce, wa inni akrahu an aqta'aha, ina kyamar in yanke karatu wannan suran, shi yasa ni jure har sai da na gama sallah. Don haka a duba, don haka don Allah a canza. Wallahi muna da manyan malamai waɗanda duk abin da muke biɗa na addini bakin gwargwado suna iya karantar da mu shi, kuma suna nan tsaye suna karantar da mu, kuma ana fa azabta su, aƙidodin ɓata suna target ɗinsu. Sa'an nan ana samun wasu daga cikin hukumomi suna target ɗinsu. Rayuwarsu koyaushe bisa takobi take, tana bisa tsinin mashi koyaushe rayuwarsu. Amma ko ba mu iya ɓarkata musu komai. Don haka ya kamata mu canza. Ina roƙon Allah wannan haɗuwar tamu, abinda malam ya karantar da mu na daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda kuma ya karantar da mu bisa ga kuskure, ko ni na faɗa bisa ga kuskure, ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta muna. Sa'an nan ya gwada muna daidai, ya ko ba mu ikon yin aiki da daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
At-takbir. Ku maimaita kabbara. Saboda makiya sahabban manzon Allah su san gubar su tana cikin Mabera yanzu. Allah ya ƙara kare mu na mallan. Allah ya ƙara mai imani ya bashi lahiya. Haka za mu takaita nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.